أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت.
Afala yanzuruna, Allah ce shin ba su dibi, ai alkufaru kafurai, nazara itibarin, su yi dibi na lura, ilal ibil zuwa ga raƙuma, kaifa khuliqat, yadda an ka talice su, halkan talitta dalla mai gwadi ala kamali qudratin lahi ga cikar ikon Allah, wa husni tadbirihi da kyawun dibartawa ta yadda yake shirya abubuwa, kaifa halaqaha, yadda ya talice su, li hamlil asqali, don ɗaukar kaya masu nauyi, ilal biladin na'iya, zuwa garuruwa masu nisa, munƙada kuma suna jayuwa, liman ƙada ga duk wanda ya ja su. Ga su da girma, ga su da ƙarfi, amma ba su da jayayya. Ko yaro ya ja akalan nan sai su bi shi. Liwalil inak, ga su masu dogayen wayoyi, da ra'ayil ba'id, don su yi kiwon nesa, ko ga sahara sai su ciyo haki daga sama. Mawaƙi yana yabon wani ya ce hakin sama sai raƙumi. Ba ruwan raƙumi da wai babu tsire ƙasa, sai ya miƙa waya ne ya sarto na icce. To akwai ha in babu haki ƙasa an ƙare da ita. Shi ko Allah ya mai dogon waya yadda zai tadda kai ne ya sarto icce. Wa tahammulil adashi, kuma da ɗaukar ƙishirwa, sai raƙumi ya yi wata guda bai sha ruwa ba. Don haka yaka rayuwa cikin sahara saɓanin sauran dabbobi. Ila ashar, kai har zuwa 10, fasa'ida, kwana 10 kohe, liya ta'atta laha qada'ul barari, yadda kace dazuka ke yiwa gare su, wal mafawiz, da dazuka, ma'amalaha, tare da kuma abin da suke da shi min manafi'a, na abubuwan amfani, ukhara na daban. Wahiya min a'jabil hayawanat, raƙuma na daga cikin mafi ban mamakin raƙuman dabbobi. Waliza, don haka ma hassaha ya keɓe su bi zikiri da ambato. Ai ba raƙuma ɗaya Allah ya ba, ba su ɗaya adda ban mamaki ba, amma sai ya keɓe su nan da ambato saboda su ne mafi ban mamaki. Ma'a kaunil kalami, tare da kuma zaman maganar ma'al arabi da larabawa akai, almu'tanina biha, wa'anda ke kulawa da raƙuma, su sun kahi kiwo bisa ga sauran dabbobi. La tazalu khiyalatuhum fiha, surorin su ba su gushewa cikin raƙuma. Summa fil miyahi wal mar'a, sannan kuma ana magana akan ruwa da makiyaya. To da haka ya kawo maganar raƙuma. Wa ma'awaha fil jibali, su kuma matattararsu a cikin duwatsu ne, wal bu'd fil arali, da nisanta cikin ƙasashe, litalaqil gaisu, don su haɗu da tsire. Suna iya zuwa nesa ko da babu haƙƙi inda suke, su zo wuri mai nisa su samo shi. Wa ala khiyalatihim tartibu hadhihi al-ayat, kuma an lura da surorin Laraba wajen jera waɗanga ayoyi, fi qaulihi ta'ala, ga cewa Allah, wa ila samai, su dibi sama, kaifa rufi a yadda an ka ɗaukaka ta. Kaga ayon ya jero su daidai da wanda yaka dacewa da surar Larabawa. Ya fara da raƙumi, sannan ya yi maganar sama. Don ita ma sama da katar da kai za ka gata, kamar yadda raƙumi gidan Larabawa, gidan kowa akwai shi. Wa ilal jibali, sannan su dibi duwatsu, kaifa nusiba, yadda an ka kafa su. Rasiha, ga su tabbatacci, la tamilu, ba su karkata, bi tadawulil azmani, saboda tsawon zamani.
Falalin duci na nan inda yake, in an shekara nawa baka zuwa ka iske ya ƙara ba, ko ya juya, ko ya sauya, ko ya karkace. Wa ilal ardi, sannan ce su dibi ƙasa, kaifa suɗihat, yadda an ka shinhiɗa ta, busiɗat, aka shinhiɗa ta, hatta sarat, hatta zama hadan shinhiɗa, sahalatat taqallubi, mai sauƙin juyawa, alaiha, bisa gare ta, kai a kawo. Ma'ana, afala yanzuruna ila hadhihi al-anwa'i, ba su dibi zuwa ga waɗanga nau'uka guda huɗu, raƙuma, duwatsu, sama, ƙasa. Addalata, masu gwadi, alal ƙudrati, ga cikar ikon Allah, fa yatrukuna, su bar inkaral ba'asi, musanya tashi, wa umurul ma'adi, da al'amuran makoma. Waliza, don haka, rattaba alaiha al'amra, ya biyo da umarni, bit tazkiri, da tunatar da su, bi qaulihi, da cewa ce fa zakkir.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Fa zakkir hum, ka tunatar da su, sai shahi maqulin wanda shine hum, domin kamar yadda muka sha faɗi, akan shahi maquli in ana nufin umumi, ka tunatar da su da waninsu, wanda in an ka ayyana su kuma abin ya tsaya gare su. To ka ci gaba da tunatar da mutane ni'amallahi, ni'imomin da Allah ya yi musu, wa dalaila tauhidihi, kuma ka tunatar da su dalilan da ka gwadin kaɗaita Allah, cewa shi kaɗai ne, don ga ayyukan da ya yi wanda wani bai iya yin su. Ashe kenan shi ɗaya ne, inda akwai wani da shi wani sai a gwada mana shi ko me ya yi. Inna ma anta muzakkir, iyaka kai mai tunatarwa ne, shiryarwa ba a kanka take ba. Fala alaika junahu, ba laifi gare ka, illam yanzuru, in ma sun ƙi kallawa ɗin. Da ya ce afala yanzuruna ilal ibili, ka tunatar da su su dibi ayoyin Allah. In kuma ka tunatar da su, shikenan ka ɗauke naka wajibi, ba laifi gare ka don ba su lura ba. Illa sai dai man tawalla, wanda ya juya, a arada, ya kau da kai, wa kafara, ya kafirce, bil qur'ani, da wannan qur'ani, fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar, kamar ni Allah zai azabta shi azaba mai girma. Kuma ce ma Allah akai, kama ma Allah akai. To ka dai aikin ka, ka tunayar, don ka yanke musu hanzari. Duk wanda an ka kama bai da uzurin da zai bai ci bai ja ba, sannan kai ka samu ladar ka ta isuwa. Shi ko wanda ya kafirce, ka bar mu da shi, ai muna da azaba mai girma. Azabal akhirah, azabal lahira. Lasta alaihim bi musaidir, kai ba mu rinjayar da kai akan su ba, kuma cilasta ma sai ka dawo da su ba. Ana karanta da swadi ko sini, ai bi mutasallidin, ba sultanu kake ba wanda ka fi ƙarhin su ka cilasta su. Biswadi lil jamhuri, ana karanta da swadi, mahi yawan makaranta swadi suka karanta. Sai dai za ka ga irin wannan bugun na mutanen gabas, sai in an kai swadi sai a yi sin sama ne, ana gwada ma zaɓi a gare ka. Wasini, ana karantawa da sini li Hisham, da Hishamu ya karanta masa ya da sini. Wa bi ishmami swadi zaya, kuma ana karantawa da shaƙo maswadin zaira. Lasta alaihim bi muzayir, bi muzayir, ishmamu swadi zaya kenan, a ɗan shaƙa masadin zaira. Lasta alaihim bi muzayir. Li Hamzata, haka Hamza ya karanta. Illa sai dai man tawalla, wanda ya juya, a arada, ya kauda kai, wa kafara, ya kafirce, fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar, Allah zai azabta shi azaba mahi girma. Azabal akhirati, azabal lahira ita ce azabal akbar. Wal asgar azabud dunya, ita ko karamar azaba ta nan duniya.
Ai azabar duniya karama ta bisa ga azabar lahira. Ko da yake su mutane saboda ba su da yaƙini, ilimin da suke da ba ilimin yaƙinin na ba, sun yi tsoron azabar duniya bisa ga ta lahira. Abin da suka tsoro a nuce ƙasa da su ko a hallaka su, amma ita lahirar ganin suka yi kamar bayan suna ba. To azabar duniya bil qatl da kashewa, wal istisna'u munqadi'un, wannan istisna'i munqadi'i ne, shi yasa ma ya fassara shi da lakin, illa man tawalla, ai lakin sai dai man tawalla, wanda ya juya, wa kafara ya kafirce, fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. Wa qila kuma an ce muttasilina, wasu malamai sun ce istisna'in muttasilina daga fazakkir, ai illal kafir al-mu'rida, sai kafiri wanda ya kauda kai, fa innaka musalladun alaihim, kai an baka iko akan su bil jihadi da ka yaƙe su. Wa ba'da zalika, bayan haka yu'azzibu Allahu kullam minhum, Allah zai azabta kowannen su al azab akbar, azaba mafi girma. Inna ilaina iyabahum, ai dawowa dai suka yi zuwa gare mu. Duk dai abin da mutum kai gamawa da ya kai ya dawo. Sai mi anna sauri, ai ruju'ahum, dawo wasu ba'dal maut, bayan mutuwa, ilaina, zuwa gare mu yake. Summa inna alaina hisabahum, sannan kuma ai binciken su bisa gare mu yake. Dole dai su dawo kuma hisabi za a yi. Ai jaza'ahum, saka musu, alaina shina akan mu. La natrukuhu, ba za mu bar saka musu ba abada ha abada. Wa taqdimul habari, gabatar da labari, littahsisi, don keɓewa ne. Abinda a ƙiyasi inna iyabahum, dawowarsu, ilaina, zuwa gare mu, sai an gabatar da ilaina sannan iyabahum. Don me? Don ya gwada tahsisi, mu ɗai za su dawo ma, ba zuwa ga wani mu ba. Gare mu ɗai hisabin su yake, ba akan wani mu ba. A keɓe dawo nan ga Allah shi kaɗai, shi yasa aka gabatar da ilaina. Inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Wa fihi tasliyatun, a cikin nan akwai sanci damuwa. Lahu, sai an sa lahu, tasliyatun lahu wa tahdidun lahu. Amma an ce tasliyatun wa tahdidun kuma duk an ka ce lahu, bai ba. Fihi tasliyatun lahu wa tahdidun lahu, ciki akwai shi sance mai damuwa, shi bar damuwa da abin da suka yi, ba dawo mana suka yi ba. Sannan su ana ba su tsoro ga cewa ai akwai ran da za a azabta su. Baligun, wanda ya kai matuƙa, tsoratarwa ta kai matuƙa cewa suna dawo mana kuma hisabin su akan mu yake. Tamma tafsiru suratul gashiya, tafsirin suratul gashiya ya cika daga nan. Sai suratul fajr, makkiya, ita ma ta sauka Makka, ayoyinta sun sauka kamin hijira, au madaniya, ko kuma madaniya ce, akwai saɓanin malamai cewa suratul fajr makkiya ce ko madaniya. 29, aya 29.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara tafsirin suratul fajr. Wal fajr, Allah yana rantsuwa da alhijiri, huwa subh, shine sahiya. Ai fajar kulli yawmin, alfijiri na kowane yini, au ko kuma yawman nahar, alfijiri na ranar layya. Bahaushe ya fi gane ranar layya, amma ranar suka, abin da ya sa Bahaushe ka gane ranar layya don gida ya ka sallah, ba kowa ka tafiya Makka ba. Amma tunda surat makkiya ta, ita magana suka ta kai, ranar soke hadaya. Au Arfa, ko ranar Arfa Allah ka rantsuwa da ita. A ƙasama bihi, Allah ya yi rantsuwa da shi, au bi salatis subhi, ko sallar asuba ita a fajar. Allah na rantsuwa da sallar asuba, wa layalin ashrin, da wasu darerai 10, ashara Zulhijja, 10 ɗin watan na Zulhijja wanda aka gudanar da aikin hajji cikinsu.
Aw Ramadan, ko ko darerai 10 na Ramalana, asharul awahir, last 10 days waɗanda za mu shiga da gobe. Wa fil Bukhari, ya zo cikin Buhari an Ibn Abbas marfu'an, hadisin abin ɗaukakowa na hagga Annabi sallallahu alaihi wasallam: ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah fihinna, ba wasu kwanaki waɗanda aikin ƙwarai ya fi soyuwa ga Allah cikinsu min ashar Zulhijja, daga 10 ɗan watan Zulhijja. Wattankiru, kawo shi na kira, ai kaga shi alfajar an samu alif da lam, amma nan ba a ce wallayali ba, aka ce wallayalin ashirin. To kawo shi na kira don girmamawa na cewa wasu darairai 10 kamar ba a san su ba, to girmama su ne. Wa shafa'i, kaga duk waɗanda suna da alif da lam, su duk ba na kira ba ne. Layalin asharin ɗaya an na kira, su ba su da alif da lam. Wa shafa'i, Allah ce ina rantsuwa da shafa'i, azzauj, duk abin da abiyu, wal watar, da wuturi, duk abin da aguda, alfard. Bi fatahil wawi, ana karanta da fataha ga watar, lil jamhuri, haka mahi yawan makaranta suka karanta watar. Wa kasariha witr li Hamzata wal Kisa'i, Hamza da Kisa'i ya karanta wal witri. Ai al ashiya kulluha, Allah na rantsuwa da abubuwa dukkan su, shafa'uha wa wutruha, da abin da abiyu da wanda an guda. Aw koko shaf'us salawati, shafa'i na salloli, wa wutriha, da wutrin nan na sallah. Ruwiya, shi ma an ruwaito shi marfu'an, yana abin ɗaukakowa, ba mawqufi ba. In an ce mawqufi, hadisin da tsaya ga sahabi, marfu'i wanda an ɗaukako shi har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal laili iza yasri, Allah ce ina rantsuwa da dare sadda yake tahiya, yamli yake shuɗewa, mudbiran, yana mai ba da bai. Ka ƙaulihi, wannan yayi daidai da can inda Allah ka ce wal laili iza adbar, yayi rantsuwa da dare sadda ya ba da bai yana tahiya. Bi isbatil ya'i, ana karantawa da tabbatar da ya, iza yasri, fil wasli, ga sadewa faqat, in ba a yi waƙafi ba, li Nafi'in, da qira'an Nafi' wa Abi Amr. Wa fil wasli wal waqf, kuma ana sa yaɗin ga sadewa da tsayawa, libni Kasir, ga Ibn Kasir. Wa bi hasbiha, kuma ana karantawa da shahiyar fil halaini, ga halin biyu na wasli da waƙafi, lil baqi na ga sauran makaranta. Hal fi zalika qasamun lizi hijr, haƙiƙa cikin wannan akwai rantsuwa babba ga duk mai hankali. Azimun fihi maqna'u, rantsuwa mai girma wadda ke da wadatarwa, cikinta akwai wadatarwa lizi aqalin, ga ma'abuci hankali. Wal istifham, wannan tambaya da hal ta yi, littaqariri, ta tabbatarwa ce. Karka ce shin cikin wannan akwai rantsuwa? A'a, lalle cikin wannan akwai rantsuwa ga mai hankali. Wa jawabul qasam mahzufun, jawabin rantsuwa an shahe shi. Abinda aka kaddare, na rantse da alfijiri da darerai 10 da shafa'i da wuturi da dare sanda ya tahiya. Wallahi la tu'azzabanna, za a azabta ku, ya kuffara Makkata, ya ku kafiran Makka. Dalla alaihi, abinda ya dalili ga za a azabta su, wannan kyacin na cewa ba ku ga wanda mun kawa Adawa da Iran ba, shi ya nuna ashe muna iya azabta.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Alam tara, baka gani ba, ai alam ta alam, baka sani ba, ya muhadiba, ya kai mai saurare, abokin magana. Wal khidabu amun, kenan zancen ya game duk mai saurare, dukkan ku da dukkan mu da kowa da kowa. Au koko a'a, hidabin ya keɓu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, baka ga kaifa fa'ala rabbuka, yadda ubangijin kai aikata bi adin da adawa ba, ai auladihi, ɗiyan Adu, dan shi Adu mutum ne. Wa huwa shine Adu ibnu Aus ibnu Iram ibnu Sam ibnu Nuh. Qaumu Hudin, mutanen Hudu na sun mu an ambace su bi ismi abihim, da sunan ubansu Adu, ana ce musu Adawa. Ka san ana haka ko nan gare mu, a ambaci mutane da sunan kaka ko uba, a ce Alasawa ko jikokin Alasan ɗan tata, a ce musu Alasawa. To ba ga yadda muka yi ba da Adawa. Irama adahu bayanin ne li'adin, adafi ne da zai bayyana su Adawa, ala taqdiri mulahin, bisa ga kaddara mulahu, wai sibda Iram, jikokin Iram, dan shi Adu dan Ausu na, Ausu dan Iram, Iramu dan Samu, Samu dan Nuhu. Wahum adul lule, su ne Adu na farko, don Adu biyu ne, akwai adul lule, akwai adul luhuri, akwai na farko, akwai na ƙarshe. Au ahli Iram, ko Iramu ɗin abinda za a ƙaddara mata ahali, ala anna Irama, bisa ga cewa Iramu ɗin ismu baldatihim, sunan garinsu. Wa alal wajhaini, to amma dai duk bisa huskokin biyu, ko an ce Iramu ɗin kakansu ne, ko an ce a'a sunan garinsu ne, muni asarfu, an hana shi juyawa ne lil alamiyati, don zama alami, wa tanisi, da kuma tanisi, don baldatu kaga mace ce, kuma an ce ma'ana ƙabilatu kuma kaga hayya mace ce. Wa fil jawahiri, ya so cikin Jawahirul Hisa, qala Ibnu Ishaq, ya ce Iram huwa abu Adin, shi ya uban Adawa kulli ha dukkan su. Wa qala al jamhuru, amma mafi yawan malamai sun ce Iramu madinatul lahum, wani birni ne nasu, azimatan babba, kanat ala wajhil bahr, tana fuskantar gulbi, bil Yaman, can Yaman. Intahi, nan maganar tattuki. Zatil imadi, ma'abuciya gimshiƙai, in an ce garita tana da filoli manya, ko ma'abuta tsawoka ce gimshiƙai na, in an ce mutane na. Ai a ɗauli tsawo, kana ɗawilu minhum 400 zira'i, dogon su kamu 400 na, in an ce mutane aka nufi. Au koko zatil bina'ir rafi'i, ma'abuciya ginoni maɗaukaka, ala annaha qaryatun, in an tafi ga cewa ita alƙarya ce. Qala fi Gayatul Amani, ya ce cikin Gayatul Amani, wa zahiru, abinda dai azzahirin magana, anna Irama ismu baldatin, sunan gari ne, zatul imadi sifatuha, sifar garin ne, lima tawatara, don hadisi mutawatiri da ya zo, wa kasura fil ahbari, kuma ya yawaita cikin labarai, anna Adan, shi Adu, kana lahu ibnani, ɗaya biyu yake da, Shaddadu da Shadidu. Malikal arla, sun mallaki ƙasa gaba ɗaya. Wa ƙaharal muluka, sun rinjaye sarakuna na zamanin su gaba ɗaya, sun mamaye kowa. Sun mamata Shadidu, sai ɗan guda da aka ce ma Shadidu ya mutu, wa halasal mulku, mulki ya tsintsinta ga Shaddadu shi kaɗai. Bayan ƙasar sun raba ta su biyu, duk duniya gaba ɗaya sun mallake kowa, su biyu ka mulki sun ka raba biyu. To sai Shadidu ya mutu ya bar Shaddadu, sai Shaddadu ya haɗe yanzu da shi ɗaya sarki. Famalaka, sai ya mallaki jami'al ma'amura, duk gaba ɗaya ƙasa inda take da rayuwa, sai dai daji da inda an ruwa, amma duk ƙasa ma'amura, abinda an ma'amura wadda an karaya da umran, karkara, inda adda gina ko shibka ko wani abu don nashi, sai dai inda an ruwa da daji kawai. Fala munazi, ba mai jayayya da shi. Wasa mai sai ya ji zikirar jannati, ana ambaton aljanna da irin tanadin da Allah ya cikinta. Wa umruhu, rayuwa ta izzaka wannan lokacin 600 sana, Ko da aka magana ga shekara ta 600. Fa bana madinatan azima, sai ya gina wani birni babba, min az-zahabi wal filla, da zinari da azurfa ya kama gina su a block na gina. Wal yaquti, da yaquti da zabarjadi, saboda ya ji an ce haka gina aljanna take. Gashi ya mallaki duniya gaba ɗaya, dukiyar kowa tashi ta, ya ƙwace komi, kaga yana da wanda ya kai. Fi muddati 300 sana, cikin shekara 300 ya gina wannan aljanna tashi, ba kai tsaye ta ba ko shi. Wa ajara jami'al anhari allati sami'a anha fil janna, ya gudanar da duk ƙoramun da ya ji labarin su cikin aljanna, da na ruwa da na zuma da na nono da na duk sai da ya gina. Wa garasal asjara, ya dasa itace. Wa kana bi arli Adan, can ƙasa Adan. Falamma tamma bina'uha, da ya gama gina ta cika, sara ilaiha bi jami'i man ma'ahu, sai ce to za su je su gano da shi da mutane ne da convoy nashi. Liya tamatta'a, wai dan ya zo ya ji daɗi bi tilkal qusuri, da waɗannan ginonin da yayi, wal anhari, da waɗannan ƙoramun. Wannan ma kana bainahu wa bainal madina masirata yawmin, sai da ya zan kahin ya kai wannan birnin da ya gina aljanna saura ta hiyar yini guda, sahabihim malakun, sai wani mala'iki ya yi tsawa, fa halaku, da sun ka mutu. An ahirihim, har na ƙarshen su, da farko har ƙarshe kowa mutu. Ka san wata ran irin duniya na yan ta'adda na iya buɗa ma gwamna da kwamboy ne wuta, sai na ƙarshe su samu tsira ko wanda ba su da kawa ba su kuɓuta. To shi da farko har ƙarshe kowa mutu. Fa a'amallahu al-absara anha, kuma Allah ya makabtar da idanun mutane, babu wanda ya ga birnin. Bancin su da an ka halaka, sauran mutanen duniya kowa bai ga birnin ba, Allah hana mu kowa ganin ta. Wa hukiya, amma an hikayo, anna Abdullahi ibn Qilaba kharaja, ya hita, fi talabi ibilin lahu, da raƙumi na ya ɓace, ya shiga daji biɗatai. Fa kushifa lahu, an kuranye mai birnin ya gata. Fada halaha, ya shige ta, wa hamala, ya kwaso, ma qadara alaiha, abin da yake da iko wanda shika kima, min labanati zahabi, na ƙunƙayen zinari, wa gairi hada wani. Wa atabiha Muawiya, ya zo ma Muawiya fi khilafatihi, lokacin Muawiya shi a khalifa. Wa akhbarahu al-habara, ya bashi labari, ya ce wani birni ne shiga wanda an hagina da zinari da azurfa, kaga abin da na kwaso wanda nika ima. Ya ce o Irama ta kenan. Wallahu a'lam. Allati lam yukhlaq mislaha fil bilad, wadda ba a taɓa talitta irin ta ba cikin garuruwa, babu garin da irin ta. Allah da kai ne ya ce ba a taɓa irin ta ba. Fi baɗashihim, ga irin damƙarsu, wa quwwatihim, da ƙarshen su, aw fi ma bana biha, ko abin da ya gina birnin da ita ba a taɓa gina irin ta ba. Sifatan uhura, wata sifata ta daban, li Irama, ta Iramu. Bayan ya sifanta ta da zatul imadi, ya koma sifanta ta da allati lam yukhlaq mislaha fil bilad. Tu'ayyidu annaha ismul balda, wannan shi ka ƙarfafa cewa sunan gari na Iramu, ba sunan mutum na. Ka san can mun gabatar da saɓani cewa mutum ne Iramu, sannan sun ka ce a'a, gari ne. To yanzu nan cewa lam yukhlaq mislaha fil biladi, ba a taɓa talita irin ta ba cikin garuruwa, ya ƙarfafa ashe ita gari ta, ba mutum na. Dan inda mutum ne sai a ce lam yukhlaq mislaha fil ibadi, ko da dalda aka so, maimakon fil biladi sai a ce fil ibadi. A cikin bayan mu ba mu taɓa talita irin su ba. Walau kana ismal qabila, da sunan qabila na, lakana munasibu, da abin da zai dace nan a ce lam yukhlaq misluha fil ibadi. Wa samud allazina jabu sahara bil wadi. Sannan ba haga yadda Allah ya wa Samudawa ba, adahi na ga alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi adi wa kaifa fa'ala rabbuka bi samuda. Ba ga yadda ubangijin kai aikata da Samudawa ba, allazina jabu sahara, wa'anda suka kace duci, as-suhura, falallan duwatsu, bil wadi, can Wadil Qura, wani rahina aka ce ma Wadil Qura.
To in ka zo can za ka ga gidajen Samudawa. Duci aka iskewa ya fi masallacin ga faɗi. A kwarkware shi, a hidda shigehu, a hidda tagogi da ƙofofi, amma da cikin duci. Saboda ƙarfin da suke da shi. Ko yanzu ana yin haka nan, amma yanzu ana yi ne da na'urori. In ka zo Makka za ka iske wata gada ta kai kilomita 2 ko 3, amma duk duci na an haƙwarkware. Kamar haka da kayan aiki an kai, equipment. To su sanan da ƙarfin jikinsu suka jabu sahara, sun kace dutse sun kwarkware shi. Bil wadi. Wa tanhituna min aljibali buyutan farihina. Ai ya faɗe shi can kafin. Ai as-suhura falallan duwatsu, al ɗin ta jinsi ta, don haka yanzu sahara ba wai duci guda ne ba ne, jinsin duci. Wattahazu fiha buyutan, suka riki ɗakuna cikin duwatsun bilwadi can wadil qura. Kila an ce nahatu sun sassaƙa 1700 madina, birni 1700 min aljibali, daga duwar watsu fi zalikal wadi, a cikin wannan rahi. Wa fir'auna, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi fir'auna. Ba ga yadda ubangijin ka aikata ma fir'auna ba. Zil autadi, mabuci turaku. Sumiya bihi, an ambatai zil autadi li kasrati junudihi, don yawan rundunatai. Li'anna aljunuda, don rundunoni, kal autadi, kamar turaku na ga mutum. Filoli ne na waɗanda da su yake tsayuwa. Sai an kwatanta su da turaku ga hema, kamar yadda suke su kolil amiri ga sarki. Aw li kasrati khiyamihim, ko don yawan hemominsu. Allati yatadawunaha idza nazalu, waɗanda suke kafawa su zamna in sun sauka ga wuri. Au ko an ambace zil autadi li'annahu kana yu'azzibu bi autadan arba'a. In zai azabta mutum, shina azabta shi da turaku huɗu. Turki ya kafa guda huɗu a ƙarni hannuwa da ƙafafu na wanda za a azabta. Ya shuddu biha rijlai wa yadai man yu'azzibu. Shi ɗaure ƙafafu biyu da hannuwa biyu na wanda zai azabta biha da turaku. Wa haza ashharu, kuma wannan magana ta ƙarshe ita ta shahara, cewa an ce mai zil auta da dan turakun da ya kafawa ya ɗarmi hannuwa da ƙafafu na wanda zai azabta. Shi mafi yawan malaman tafsiri sun kai kawowa nan. Allazina tagaw, waɗanda suka ɗaga, tajabbaru, suka yi tsaurin kai fil biladi, a cikin garuruwa. Sifatul lil maskurina, wannan sifar ta game duk waɗanda da mun ka ambato, daga Iram har zuwa Fir'aun, wato su Adawan, su Samudawan da sun shige ciki. Sifatul lil maskurina min Adin wa Samuda wa Fir'auna. Marfu'un, marfu'i ne, muhallin rab'a yake shi allazina dagau. Aw mansubun, ko muhallin nasba yake bil qada'i, bisa ga cewa an qada'i ba a yi itiba'i ba, ba a bi sai ga waɗancan majarurai ba. Fa akasaru fi hal fasada, sun yawaita ɓanna cikin garuruwa, bil kubri, da kafirci, wa zulmi, da zalunci, wal qatl, da kashe duk wanda suka son su kashe, wa gairihi, da wani ne. Tafsirul guyanihi, shi ko fassarawa ne ga dagau, dagau fil bilad, sun daga cikin garuruwa. Mi a dugoyanin da sun kai shine aikata ɓanna da kafirci da zalunci da kisa. Fasabba alaihim rabbuka, duk an haga mata Ubangijinka ya zubo musu sauɗa azabi, nau'i na azaba mai raɗaɗi. Ai adama alaihim, ya dawwama musu shi asabba, ya zubo sauɗa azaba, ai alimuhu, mai raɗaɗi na azaba. Ala anna sabba, bisa ga cewa zubo ga kinayatun anid dawami, kinaya ta ga dawwama abin. Wasaudu, shi ko saudu ya aro kurhu anil alami, da garɗaɗi. Kamar yadda ‘yan kawa mutum magana ta yi mai ciwo, sai a ce lalle ba da ka dogai wagga magana, ai dogata, ko kuwa ka yi mai ƙosu, ko ka shaƙa mai. Duk kinaya ta ta arowa, ka yi mai abin da ya ɓata mai, sai a ce ka shaƙa ruwa ga hanci. Alhali ba ruwan ka shaƙa mai ga hanci ba, magana dai kai mai mai zafi, kamar yadda in ruwa sun ka shiga hancin mutum ya jin zafi. Wa fihi ish'aru, ciki akwai sanarwa bi anna haza, cewa wannan bi itibari ma a'adda lahum, in an lura da abin da Allah ya tanada musu can lahira, min al'azabi, na azaba, ka sauɗi, kamar bulala na iza kisa in an ka kiyasta bi sai da takobi. Don haka ce sauɗu, sauɗu abin da an sauɗu kurhu, bulala. To Allah ya musu bulala ta azaba, kenan ta lahira ita a takobi.
Ma'ana wannan azabar da ya musu ta duniya kaɗan ne ce in an ka lura da ta lahira. Kamar an yi ma bulala, amma kuma takobi na nan yana jiran ka. To haka wannan azaba ta duniya in an kwatanta da wanda ka jira su ta lahira, bulala ta kaɗin takobi.
إن ربك لبالمرصاد.
Lalle Ubangijinka yana ga mabaga inda yake cinkan kowa. Almakanu allazi yarqabu fihi rasad, wurin da yake tsaro yana bage mutane, kowa shina gani. Kinayatun an adamil faut, wannan kinaya ta yi ga cewa ba wanda zai kubce. Ai la yafutul usat, masu sako ba za su kubce ma azabahu, azabarsa ba.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه ربه وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Fa ammal insan, amma mutum muttasilin bil mirsadi. Amma al insanu ɗin ga yana haɗe da inna rabbaka la bil mirsadi, Ubangijinka yana ga macin kaya. Amma shi mutum, ai fa innahu bil mirsadi lil insani fil akhirah, Allah na wurin da yake cinkan kowa can lahira. Fa ammal insan, amma duk da haka shi dan adam, fa la yuhimmuhu, ba abin da ya dame shi illa duniya, sai duniya, wala za ta hada daɗaɗanta, tare da cewa Allah na cinka ne amma ya ki kulawa. Ba abin da an muhimmi gunai wanda ya dame shi in ba duniya da jin daɗi ba. Idza mabtalahu rabbu, in Ubangiji ne ya jarabtai, ikhtabarahu bil gina, ya jarabta shi da wadata. Dan da wadata da talauci duk jarabawa ne, a gaya za ka yi. To an baka kuɗin, sai mun gani ni za ka yi, ko an hana ma, sai mun gani ni za ka yi. To in Allah ya jarabci, ai wasu na nan an ba su samu ba su ci jarabawa ba, dan ba su sa samun inda Allah ya ce a sa ba. Wasu an talauta su ba su ci jarabawa ba, dan ba su bar ma Allah. In Allah ya jarabci ɗan adam, fa akramahu, ya girmama shi, bil jahi, da alfarma, wal walad, da 'ya'ya, wa na'amahu, ya ni'imta shi, bil mali, da dukiya, fa yaqulu, sai shi ce rabbi akraman, Ubangiji na ya hihita ni nan abin da ya ban, wai sai ya ɗora ganin ya fi kowa. Faddalani, ya hihita ni, bima a ɗani, da abin da ya ban, muftahiran, shina mai alfahari, bi zalika, da haka. Wa huwa habarul mubtada, shine labarin mubtada. Wal fa'u, fa'un nan ta cewa fa yaqulu, lima fi amma, don abin da a cikin amma ne, min ma'anar shar'i, na ma'anar shar'i, shi yasa ya kawo fa'u kamar ta jaza'u shar. Wa zarhul mutawassit, shi ko zarahin da an ka sa tsakiya, iza ɗin nan, iza zarahin da ibtalahu rabbuhu, Ubangiji ne ya jarabtai, to wannan sharadin na iza fi taqdirit ta'khiri, ga kaddara jinkirta shi akai, kamata ya zama ƙarshe. Ka annahu qila, kama an ce fa ammal insanu, amma mutum, fa qa'ilun, mai cewa ne, rabbi akrama ne, zai ce Ubangiji na ya hihita ne, waqata ibtila'ihi bil in'ami, zarahin da Allah ya jarabta shi da ni'imta. Wa amma iza maftalahu, amma in Allah ya jarabta bil faqri, da talauci, faqadara, ya kukumta, rizqahu, arziki ne, alaihi, garai. Qadara na kukumtawa, yabsudu rizqa liman yasha wa yaqdiru lah. Allah na shin hida arziki ga wanda ya kaso kuma ya kukumta ga wanda yake. To iza la yaqa wa shaddada, in ya kukunta ya tsananta mai. Qaddara Ibn Amir, Ibn Amir shaddada, yayi shadda ga qaddara. Wato kenan shaddada ɗin wata magana ce. Wa shaddada qaddara Ibn Amir. Ibn Amir ya karanta fa qaddara alaihi da tashdidid dal. To in ya kaddaro mai arziki ne ko ya kukunta bisa ga qira'a biyu, fa ya qulu, sai shi ce rabbi ahanani, Ubangiji na ya walakanta, sai ya ga a Allah bai so ne tunda bai bashi samu ba.
Liqusuri nazarihi, saboda nazari ne ya taƙaita ilal hudami zuwa ga toton duniya, har ya ɗauki cewa samun duniya shi Allah na son ka, talauci shi kuma Allah bai son ka. Walam yadri, bai san anna duniya, ai ita duniya, la tusawi, ba ta ko daidai da janaha ba'ulatin, ko hihikin sauro ba ta kai ba inda Allah ga Allah. Bale a ce wai wanda ya ba ita shi ya kaso, wanda ya hana ma ya walakanta shi. Wa anna taliqa, kuma bai san cewa kukumta wannan qad yu'addi, da yawa yaka kaiwa ila karamatar darain, zuwa ga samun girman gidajen biyu, duniya da lahira. Da yawa mutum Allah kai ne talaka, amma ya girma a duniya kuma ya girma a lahira. Wale za don haka ma zawaha, Allah ya naɗe duniya an akasari asfiya'ihi, ga mafi yawan farantacci ne bai ba su duniya ba. Azbatal ba'a Nafi'u, Nafi'u azbatal ya'a, ya tabbatar da ya ahanani fil wasli in ya sade, wal Bazzi, Bazzi ya tabbatar da ya ahanani fil halaini, ga hali biyu na wasli da waƙafi. Wali Abi Amrin alwajhani, shi ko Abi Amrin yana da huskoki biyu na hasfi da isbati, da shahe ta da tabbatar da ita. Wa hazafa hal baquna, su ko sauran qura'u da ba waɗanga ba sun shahe yan nan fihima, ga waƙafin da waslin duka. Fil mauli aini, ga wuri biyu, da akaramani da ahanani. Na.
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
Kalla, a'aha, rada'un lil insani, ƙwace mutum ne an ƙaulihi, daga wannan faɗa tashi ta in an bashi samu ya ce rabbi a karamani, in an hana mai ya ƙulu rabbi a hanani. Aka ce in ba haka ba. Ai laysal ikramu bil gina, karramawa bata zanga wai baka kuɗi ba, wal ihanatu bil faqari, shi ko walakanci bai zanga talauci ba. Ba don Allah ya talauta ka an bai son ka ba. Wa inna ma huma, inda su girmamawa da walakanci yake bi da'ati, da da'a, sai ya koma ma ikramu. Girma da'a. Ai Allah ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda shi ku girma gon Allah wanda shi ku tsoron sa. Ashe kenan girma da da'a yake. Wal ma'asiya, shi ko walakanci ga sabo yake. Wal kufaru, amma kafirai la yatanabbahuna, ba su halkowa lizalika, ga gano haka, ba su da tambihi. Yatanabbahuna daga tambihi, faɗakarwa. Bal rakabu, sun hau ma huwa sharrun min hazal qawl, abin da ma ya zama sharri daga wannan zancen. Kama kala, kamar yadda ce bal, bari magana wannan zance nasu na cewa Allah ya girmama wanda ya ba, ya walakanta wanda ya talauta. Ko bancin wannan sun hau wani laifi da ya mahi wannan. Don la tukrimuna ko la yukrimuna, ana yi da ta'ul hidabi, ana yi da ya'ul gaiba. La yukrimuna, ba su girmama al-yatima, marayu. Bil hidabi fihi, ana karantawa da hidabi wato ta kenan. Fihi, ga wannan, wa fi salasa ba'adu, da uku ɗin da attahi baya. Ai akwai wala tahulluna, shi ma ana cewa wala yahulluna. Akwai wa ta'kuluna turasa, shi ma ana cewa wa yakuluna turasa. Akwai wa tuhibbuna almala, shi ma ana cewa wa yuhibbuna. Shi a fihi wa fi salasati ba'd. Da wannan da uku ɗin da attahi baya duk an karanta su da ya, an karanta da ta. Wal gaibati li Abi Amr, Abi Amr ya karanta da ya'ul gaiba ga wannan da uku ɗin da attahi. Ba su girmama ko ba ku girmama al-yatima, maraye, bil ihsani ilaihi, da kyautatawa zuwa garai, ma'algina, tare da wadatar taku. Ga kuma wadata ma ba ku son talakawa, ba ku kyautata ma marayi. Aw la tudunahu haqqahu, ko ba wai ma naku ba, haƙƙin sama na gado ba ku bashi. Fil mirasi, a cikin gado, wanda adda hali shi ka gamewa. A ce ina shi ka iya tasarrufi da kuɗi, wai kai ka san daɗin samu, kai da kodori kana da shi, don haka rabon ƙannenka da mata duk sai ka game. Wala tahudduna anfusakum, Ba ku kwaɗaitar da kanku, wala gairakum, ba ku kwaɗaitar da wannan ku, ala ta'amil miskini, ga ciyar da talaka. Ku ba ku son bashi, sannan ba ku cewa wani ya bai. Akwai ma mai hana basu a ce, "Kai, Allah sa wani ni ƙoƙarin kama ni haka ne. Ya aka ba mutane kuɗi kawai ba su yi koyi ba. Ai ƙoƙarin ka da haka." Wasu ya kai ko kai ka bari. Id'amahu, ba ku iya ciyar da talaka, ligayatu shuhi, saboda matuƙar rowa, wa qillati shafaqati, da ƙaramcin tausayi. Wa qara al-kufiyuna, Kufawa sun karanta tuhadduna. Sai ya zan tafa'ala na da aikin biyu, ba ku kwaɗaitar da junanku. Tafa'ala na huzifa minhu ihdat ta'aini, an ka shahi ɗayan ta'un. Wato asali wala tatahaduna. Ai la yahussu ba'dukum ba'da, sashin ku ba su kwaɗaitar da sashi, ala zalika, akan wannan aiki na ciyar da talakawa. Wa takuluna turasa akalan lamma, kuna cin gado ci na haɗewa. Turasu nan ai almiras, asali ne wiras, qulibatil wawu, an ka juyar da wawun nan zanta, sai zan turas. Akalan lamma ai zalammin, ci ma'abuci gamewa, ai jam'un bainal halali wal haram, haɗewa da halal da haram. Abinda a halal naka rabo, abinda a haram rabon wasu duk sai ka gani. Bi adami tawrisil inasi, saboda rashin gadar da mata. Shi ai mata suna can gidan mijinsu, mi za su yi? Au koko takuluna, kuna cin ma jama'ahul mawrus, abinda wanda an ka gada ya tara, min alhalal wal haram, na halal da haram. Wala tumayyizuna, ba ku bambantawa, bainahuma, tsakaninsu. Au koko tusrifuna, kuna faifayewa, fi anwa'il ma'akil, komai kun ka samu ci kuka da halal da haram, ga nau'ukan abinci, wal fawakih, da abubuwan marmari, fi ma warastum, ga abin da kun ka gada, li adami ta'abi, saboda ba ku wahala ba, hi tahsilihi, ga tabbatar da shi. Kun samai ga banza. Don haka ka sawo wannan, ka sawo wannan, komai har gani sai ka sawo. Saboda ka gada kuɗi ga banza, ba ka wahala wajen tabbatar da samun su ba, wajen hassala su. An kire ka ɗaya an ce ga miliyon ka gada. Da haka sai ya zan gadon kana ci ne, ci lamman na tara abinci duka, komi sai ka sawo. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuna son dukiya so mai yawa, ai kasiran, ma'a sharahi, tare da kwaɗai, wa man'il huquqi, da hana alhuqa. Son da hukawa dukiya ya kai ko haƙƙi ba ku iya biya. Lebara ya wahala ya ma aikin ƙarfi ya yi zuha, amma ka ce mai sai an jima ko sai gobe. Idan ka ce, "Ah, ai ba a tahowa da kuɗi gida." Saboda son da haka wa kuɗi, in ka bashi ganin haka ma duk ya kware ka, kuma aiki ya yi fa. Wani, ai ba mu tahowa da kuɗi gida. In ka zo kasuwa, ka ce, "Ah, wani ma ai ba a sauko kasuwa, sai da al'asar an yi biyar bashi." In ba su ya zan dole shi baka sashi. Ko ya ɗau daga masu ya kashe gare ka ya baka. Ce to su annan. To a bari har a samu na ƙwarai. Tunda shi gare ba su kasuwa. Duk mai son kuɗi na iya haka. Kasan mun san halin mutane. Ba wai dole sai mun yi hulɗa da su. Wanda ya yi su ka faɗa mana halin su. Haka sai ya fi kowa sanin su. Qala fil jawahir, ya ce cikin Jawahirul Hisan, haza tawbih, wannan zargi, li jinsil insani, na duk jinsin ɗan adam. Ɗan adam na da irin wannan ɗabi'a. Iz yaqa'u ba'al mu'minina fi shay'in min zal manzil. Saboda har mu'minai ana samu sun shiga cikin wannan nau'i. Ba wai kahirai ɗaya ba. Har mu'mini ana samu wanda a haka maruwaci, mai son dukiya, mai kwaɗayi ga tara ta.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
Kalla, a'a, rada'un shi ma kwacewa na lahum ga mutane an zalika daga yan haka, su bar son dukiya irin so wanda ya kwaikwaye har ya zan ba a iya ba da haƙƙi. Wa ma ba'dahu wa idun alaihi, shi ko abin da ya biyo baya ƙyace na ga waɗanda ka irin wannan ruwa har suna hana haƙƙi. Yace iza dukkatil ardu dakkan dakka, idan aka girgiza ƙasa har duk wani abu da a samanta ya roshe, dakkan dakka, niƙewa bayan niƙewa, hatta tasiru haba'an manbassa, hatta koma ƙura mai wacewa. Waja a rabbuka, Ubangijinka ya zo, ai amruhu, umarni ne ya zo, wal malaku, alhali ga mala'iku saffan saffa, sahu sahu, an tace an zaɓe waɗanda su a sahun gaba, masu bi musu suna bi musu ba. Hali na ai musdafina, waɗanda an ka zaɓe bi hasabi manazilihan, gwargwadon darajojinsu da matsayinsu, da waɗanda a sahun gaba da masu bi musu da masu bi musu, wa maratibihim, da darajojinsu. Tamsilun, wannan misaltawa na li zuhuri asari qudratihi, ga bayyana alamomin cika iko ne, wa tawajjuhi iradatihi, da fuskantar nuhi ne, ilal intiqam, zuwa ga azabtawa, min al mujrimin, ga masu laifi. Sai an ka kwatanta bi hali malikin, da halin sarki, ita na da ya kula bi qahari ada'ihi, da rinjayen maƙiya ne. Walam yakatafi, sai ya zambe isu bil Asakir, da rundunoni kawai ba, sai ya zo da kai ne. Shi an waja a rabbuka wal malaku safa safa. Kamar shugaba, in an ka samu shugaba wanda ya kula da rashin tsaro, bayan ya iza rundunonin soja, sai shi ce shi ma gashi nan ta yi. Akwai sanda Buhari ya zo Hassan Bisa. To yanzu nan shugaban ƙasa ya ce gashi nan tahi Isa da Sabon Birni. To in shugaba ya kula da cewa ya damu da rashin tsaron da ake ciki, ko zai hallaka abokan gaba ne, to bai isuwa ɗaya da runduna, sai ya zo da kansa. To wannan tamsili na an kani. Shi na malla ya ce tamsilun li zuhuri asari qudratihi wa tawajjuhi iradatihi ila al-intiqam min al-mujrimin. Ana so a azabta criminals, masu laifi. Sai an ka kwatanta bi hali malikin, da halin sarki, ita na da ya kula bi qahri adaihi, da rinjayar abokan gaba 'yan tawaye, falam ya katafi, sai ya zambe isu bil Asakir, da rundunoni ɗaya na soja ba, bal ba shara bi nafsihi, sai ya zo zai abin da kansa. Alal isti'arati tahayiliya, amma ya aro ne akan isti'ara ta tahayiliya, ba shi zatin da Allah zai zo ba. Waji a yawma izin, ran nan za a zo bi jahannama, da wutar jahannama, laha zafirun wa tagayyuzu, tana rura tana hasala. In yanzu shugaban kasa ya ce zai na da kai ne inda adda rashin tsaro, ai ka san irin motar da za a zo da ita ta soja wadda ta rura ta. To da haka tunda har ja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo da kai ne, to za a zo da wutar jahannama. Yanzu in shugaban kasa zai na Hilux ɗaya na isa? Hilux ɗaya ba ta isa wai dan a cika sojan 'yan sanda da Hilux ɗaya a tafi. Dole za a zo da babban mota ta yaƙi. Kada haka za a zo da jahannama ita ma a jawo ta. Rawa Muslim wa Tirmizi, Muslim da Tirmizi sun ruwaito an Abdullahi ibn Mas'ud anna Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce yuta bi jahannama, za a zo da wutar jahannama, laha 70,000 zaman, tana da ragwama 70,000, ma a kulli zamanin 70,000 malak, tare da kowace ragwama akwai mala'iki 70,000 suna riƙe da ita, don tana iya ƙwace musu ta halaka kowa da kowa, sai an riƙe ta da sarƙoƙi a ja da bai. Yau ma izin, wannan ranar, badali na daga iza wanda ya gabata, iza dukkatil Allah dakka dakka. To ran nan ya tazakkaru insan, dan adam zai tuna. Wa jawabu hal amil fihima, jawabin su amilin da ya aiki gare su, Ya tazakkaru al-insan, dan adam zai tuna ma farada, abin da ya rage minhu, wanda ya sake bai yi ba. Bisa ga qira'a ma farada ko ma farrada. Ma farada abin da ya gabata, ma farrada abin da ya sake in an shadda. Masdarin wanga ifradu, masdarin wanga tabridu, wanga faifayewa, wanga sake. Aw yatta izu ko kore dan zai wa'astu. To me amfanin wa'astuwa ran nan? Don haka Allah da kai ne ya ce wa anna lahu dhikra. Me amfanin tunawarsa? It's too late, ya yi latti. Ko nan duniya ɗin sai da an haka ba ka kace ban koma, to ba ce ta yakka, sai a hukunta ka wannan laifin da an haka maka in ya so kakka koma. Aw ko yatta izu, dan adam zai wa asturar nan bi an ya alama, ya san qubha amalihi, munin aikin da yayi, fa yandama, yayi da na sani alaihi akan dan me wani da na sani bayan an riga an darje. In ka bi hanya sai da kai ta lalaɓa ka faɗi, kace inda na sani ban bi nan, bai ba ni amfani. Ai dole ba ka ce ban koma bi nan. Wa anna lahu zikra, me yayi amfanin tunawar? Istifhami na bi ma'anan nabi, ma'ana ta korewa, ai la yanfa'uhu tazakkuruhu zalika, tunawa ta wannan bai amfanin sa, lifawatil waqti, dan lokaci ya riga ya kubce, bin qida takalifi, don an yanke takalifi. Can lahira ba a aikin ƙwarai ko mu, nan duniya aka aiki, lahira saka ne aka, ba magana a gyara can. Ya ƙulu ma'a tazakkuri, ɗan adam na cewa tare da tunawar tashi, in ya tuno abin da ya yi mugu sai ya ce ya laita kai tona yaɗin ta tambihi ta ba ni da'i ba ne. Ƙaddamtu, da dai na gabatar da, ya shahe maƙuli gashi nan ƙaddare, ƙaddamtu salihan, da na gabatar da aikin ƙwarai fi duniya, can duniya, li hayati, don wannan rayuwar ta lahira, ai hazihi wagga, ai hayatul ahira, wato rayuwar lahira. Au koko da na gabatar da aikin ƙwarai li hayati, ga wakacin rayuwa ta can duniya. Wa haza min tamannil mahal, wannan yana daga cikin gurin abin da ya koro, kai gurin abin da bai samu. Fa yawma idhin la yu'azzibu azabahu ahad, ko la yu'azzabu azabahu ahad. Akwai ƙira'a biyu. Wannan ranar ahadun, wani mutum, la yu'azzibu, bai azabtawa, azabahu, irin azabar Allah. Ko la yu'azzabu, ba a azabta, ahadun, wani mutum, azabahu, irin azabar da za a wa kahiri. Ai la yakiluhu ila ghairihi, ba wani mutum da zai irin azabar Allah, ma'ana wannan azabar Allah bai wakilta kowa ga yadda shi zai yi da kansa. Wa kaza, haka nan, la yusiqu wasaqahu ahad, ahadun, wani mutum, la yusiqu, bai daddaurewa, wasaqahu, irin daurin da Allah zai wa kahiri. Ko la yusaqu, ba a ɗarme, ahadun, wani mutum, wasaqahu, irin ɗarman da za a wa kahiri. Ay la yatawalla azabahu lil kafir wa wasaqahu lahu ahad, ahadun, wani mutum, la yatawalla, bai jibinta, azabahu, azabar da Allah zai yi, lil kafir, ga kahiri, wa wasaqahu, da daurin da zai yi, lahu, gare. Fa fihi tahwilun, a cikin nan akwai ba da tsoro. Na'uzu billahi, muna roƙon Allah tsari, min galabil halil, garar da mai haƙuri ya hasala. Ka kiyayi mai haƙuri shi hasala. Kana ba mutum abu yana ƙyale ka, kada mai yana ƙyale ka, ka kiyaye ran da ya revolting. To irin hankurin Allah, gashi da iko, gashi shida da wani zai yi da mutane ya ƙyale su. To ka kyarar da ya ce yau kan zan hukunta, ba ta da kyau. Awil lamir, ko lamirin lil insani, na mutum ne, bi ilafatil masdari, da raba masdari, ila al maquli, zuwa ga maquli. Ai la yu'azzabu ahadun min az-zabaniya ahadan, wani ɗaya daga cikin zabaniyawa mobile na lahira ba zai azabta ahadan, wani mutum, min halqin lahi, da talika Allah, misali ta'azibi hazal insan, irin azabtawa da za a wa wannan mutum. Wa qara al-kisa'i, kisa'i ya karanta bil bina'i lil maf'ul, ga yu'azzabu da yusab. Maimakon yu'azzibu an karanta yu'azzabu, yusibu an karanta yusab.
يا النفس المطمئنة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Mu aje lokaci, juma'a ce, aje nan.
صدق الله العظيم.
Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rayuwa wadda ta natsu nan duniya ta yi aikin ƙwarai. Ila zikirillahi, ta natsu zuwa ga ambaton Allah fi duniya, a nan duniya. Ai almumina, rai mai imani, awil amina, ko mutma'inna wadda an natsatsa amintatta min al-khawf wal huzn. Wannan da Allah ce la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, ba tsoro gare su ba bakin ciki. Ay yuqalu laha inda al-maut, ita rayuwa mu'mina ana ce mata lokacin mutuwarta, ya ke natsatsan rayuwa, irji'i ila rabbiki, ko ma zuwa ga Ubangiji. Ma'ana za a amshi ranta aka caka ho ta Allah na kira. Awul ba'as min al-quburi, ko lokacin tadda ita daga cikin ƙauruka ake ce musu, ya ku waɗannan rayuka da tsatsi, ku zo zuwa ga Ubangiji ku ya saka muku da abin da kuka yi. Aw dukhulil janna, ko lokacin shiga su aljanna ake ce musu, ya ku waɗannan rayuka na tsatsi, irji'i ila rabbiki, koma zuwa ga ubangijinki, ai ila amrihi, zuwa ga umarni ne, wa mau'idihi, da alƙawarin da ya miki. Raliyatan, alhalin ki kina mai yarda da ma'utiti, da abin da aka baki min sawabi na lada, mardiya, kina wadda aka yarda da ke inda Allah ko Allah. Bi amaliki, saboda aikin da ke yi na ƙwarai. Ai jami'atan bainal wasfaini, kina wanda ke haɗe tsakanin sihohi biyu. Ke yarda da abin da Allah ya baki, shi kuma Allah ya yarda da aikin. Wa huma halani, su biyu ɗin hali na ne, da raliyatan da mardiya. Fadkhuli, ki shigo fi zumrati ibadi, cikin jama'a bayina as-salihina na ƙwarai, wa dakhuli, ki shiga jannati, aljanna ta ma'ahum, tare da su. Allahumma ij'alna min. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.